Shehu Ibrahim ba ma'asumi ba ne a gurinmu.
Masha Allah. Na'am.
Shehu Ibrahim salihi ne daga cikin salihai, waliyi ne daga cikin waliyai, kutubi ne daga cikin kutubai, wanda Allah Ubangiji ya sa shi fitila cikin al'umma. Ba masumi ba ne, amma mahfuzi ne. Abinda ake nufi da mahfuzi, wato Allah Ubangiji ya ba shi kariya daga ɓatan da har zai ɓata kuma al'umma su ɓata ta dalilinsa. Allah ya ba shi wannan kariya. Ba wani dalili ba kuwa, wannan dalilin shine Allah Ubangiji idan ya zaɓi bayi cikin bayinsa, ya mayar da su jagorori cikin al'umma. To, ko da sun yi kuskure, wannan kuskuren ba ta zamowa cikin abin da za a mabiya da su bi wannan abun a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi. A'a, in sun yi kuskure ma Allah yakan kawo wani kariya ya kare su daga ci gaba da yiwuwan wannan abun, ko su bar wannan abun su dawo daga wannan abun zuwa ga abin da ya fi kyau. Kuma shi yasa Allah Ubangiji ya nuna mana shi fa waliyi idan ya kai matsayin isa a gurin Ubangiji, Allah yakan zama maganansa. In ya yi magana da harshen ƙudura ya yi magana, ba da harshe irin nawa irin naka ba, ya yi magana ne cikin yardan Ubangiji da damanan Ubangiji. Irin waɗannan bayan Allah su Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, da wasu suke wato so da gangan ma akan abin da suna bin malamansu a kai, amma da gangan sai su kuskurantar da malamansu, wai dan su lazumta mana mu ma mu kuskurantar da malamanmu akan abin da ba mu ji ba, ba mu gane ba, kuma ba mu fahimta ba. To mu san cewa mahaɗan ba ɗaya ba ne. Mahaɗan ba ɗaya ba ne. Wallahi, wallahi, idan da akwai wahayi a bayan annabi, to da waɗannan jagorori namu suna cikin wanda ake musu wahayi. Sai dai kawai babu wahayi. Su ɗin nan jakadu ne na Allah, wakilai ne na manzan Allah. Saboda haka mu Shehu Ibrahim ba masumi ba ne a gurinmu. Wanda suke kuma kuskurantar da malamansu akan abin da suke gani ko suka fahimta, su kuskurantar, amma kuma ba za su lazumta mana su kawo mana kuskuren sannan su tabbatar mana da kuskuren ne, sannan sai su kuskurantar su lazumta mana mu ma mu kuskurantar. Amma malam, kuna zuwa muna dukan ku da bakin guduma, muna bayyana ma duniya tsaraitin ku, kuma yaushe da ka zo ka ce wai ka gane kaza, wanda abin da kake so ka karanta ma ganar da kai ake, ana haska maka, ana ce karanta daidai, kai ne kuma da ka zo kana ce wai ka gano kuskuren malamin da duniya ta yadda shi malami ne. Ba na son na ɗauki magana akan wannan, illa iyaka dai na haska sabila da na ji ka jefa kalima a kai, kaliman da bai shige ƙwaya ɗaya ko biyu ba. Na biyu, mahallun nizam. Shi wanda ya kai yayi karatu akan abubuwan da yake ikirari da maganganun Shehu Ibrahim da suka saba wa shari'a ko suka saba wa daidai, shi kuma ya zo yana kawo daidai, wanda alhamdulillahi ko babu komai ‘yan uwa mun haska musu shi a duniya, sun fahimci waye shi da dukkanin girmamawa da shiga shaksiyarsa a ɓangaren ilimi nake magana. To, mahallun niza, ya ɗauko wasu maudu'ai ya yi ta tattauna su. Da dai akan ɗauko kaset ne a danna wannan, a danna wancan kilif na bidiyo, a danna wancan kilif na bidiyo, sai kuma aka zo aka tsaya akan wasu magana ƙwaya biyu, wanda duk wanda ya bi ni a wannan karatun, duk wanda ya bi ni, in ɗalibin ilimi ne shi, sai ya kuma gane irin dungura da alkafirar da wancan mutumin yake yi ta hanyar rashin sani, domin ya tabbatar da rashin sani a zukatan wanda ba su sani ba. Duk mai bin mu ya zo, kuma ya zo da kyakkyawan niyya da ikhlasi da kyakkyawan zuciya, bi kulli ihtiram. Asadus Sunna, irin bullet ɗin da yake yi a janabi na ilimi, abun kunya ne wanda a ce ɗalibin ilimi yana yin wannan, ballantana malami. Bi kulli ihtiram ya Asadus Sunna, bi kulli ihtiram. Amma mahallun niza, ya ɗauko tafsirin Maulana Shekul Islam, aya na 3 cikin suratu Yusuf. Yana maganan Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas.
Ya ƙasƙantar da darajar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'udhu billah. Wanda na san wannan magana, tallahi shi ma ya san ƙarya ne. Masu bibiyansa sun san ƙarya ne. Kai, leɓɓan bakinsa da suke motsawa suna faɗa, su ma suna ƙaryata shi, suna ce wallahi wanda kake magana a kansa tilo ne a fagen ƙaunan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tilo ne da idan malaman duniya sun girmama manzan Allah zuwa ga wani mataki, to shi in ana ƙetare iyaka ya ƙetare iyaka, ballantana ba a ƙetare iyaka. Wanda kake magana a kansa fa Shekul Islam ne Alhaji Ibrahim Inyasu, wanda kuke ce sansa da Annabi ya yi yawa, wanda kuke ce ya zurfafa akan ƙaunan manzan Allah, wanda da kansa yake faɗin ya lumuna ni jahalan wa aikantu anna man tajarra'a min ishari ma zuqtuhu sabba, ala innani radin bi an qila jahilun safihun wa in qalu fatabban lahu tabba. Wanda shi yake faɗi, shi wannan Shehu Ibrahim ɗin, shi yake yaban manzon Allah, yake cewa walaita Rasulallahi kana musairan li barhama naran khalidan kana mus'ira, walaiti yakasibtaini adlaini fawqahu, walaiti yakassiddiqi laiti ka ja'fari, وليتي أكون اليوم تربة نعله، وليتي أراكم للأمين المبشر، وليتي يوما كنت شربة مائه وحامل كأس للأمين المنور، أؤلل نفسي بالوسال فعله يجود بوصل للرقيق المحرر، صلاة على ياسين طه محمد مع الآل والأصحاب غير مبتر. شيخ إبراهيم shi yake ce ina ma ina ma ina ma a ce Annabi Muhammadu ya ci gaba da iza mun wutan soyayyar da nake masa a zuciyana, wannan wutan soyayyar na dawwama har abada a ciki ba tare da na fita ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ma Annabi Muhammadu na zama ni ɗin nan ina cikin jikokinsa ƙwaya biyu, Hassan da Husaini, wanda suke hawa suke ɗala bayan manzon Allah lokacin da manzon Allah yake sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu ya ce ina ma in zamo, ina ma da ni ne Ja'far, Ja'far baffan manzon Allah. Ya ce kai ina ma na zamo ƙasan takalmin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce kai ina ma na zamo aswakin bakin Annabi, aswakin da Annabi yake goge haƙwara da shi, ina ma na zamo haka. Ya ce ina ma na zamo ni ne ruwan da Annabi ya kurɓa ya sha da bakinsa. Ina ma na zamo a yaƙuƙuwan da Annabi ya fita ni nake riƙe masa tuta. A ƙarshe Shehu ya ce ina rarrashin kaina da san da nake yi na saduwa da manzon Allah.
Sallallahu
Amma wataƙila Annabi zai mun baiwa da saduwa da shi domin ya ‘yanta ni daga ƙuƙumin bautan soyayya.
Allah.
Ya ce salati da aminci ya tabbata ga Annabi tare da iyalansa, salatin da ba mai yankewa ba.
Allahu akbar.
Shehu Ibrahim shi ne yake cewa ilaika wala arju siwaka wa in yakun siwaka munili ma qabiltu nawala. Shine yake ce ya Rasulullahi ilaika, duk abin da nake yi don kai nake yi, fala arju siwaka, bana neman wani idan ba kai ba. Fa in yakun siwaka munili, idan wani ne zai bani kyauta ba kai ba, ma qabiltu nawala, bazan karɓi wannan kyautan ba.
Shehu. Wala na'am.
Shehu ne yake ce akaftu ala babin nabiyyi Muhammadin faman rama durri fahwa ajda wa anfa'u bi Makkata bil mas'a bi khayfin wa mash'arin diyaru rasulillahi litarfi yalma'u.
Na'am.
Alayka salatu llahi thumma salamuhu fa'aishun biduni al-hubbi fika mudayyahu. Alayka salatu llahi thumma salamuhu liqa'un ka haswi at-tayri lil-qalbi muji'u. Wa yawmun ka'alfin min sinina a'udduhu qasiran fama nafsi bidhalika taqnahu. To wannan maganan da wato wannan wani kogi ne mai zurfi wanda in kuka banni na fada a ciki ma na rikice da maganan manzon Allah, maudu'in ma sai na mance da ita. Gila da wato wani irin abu ne mai daɗin da ya fi ƙarfin daɗi daɗi. Allah ya ƙara mana san manzon Allah.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Wannan Barhaman Inyas radiyallahu anhu Shine wai ake cewa.